Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabiyar wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ce Nabila ta ce Ummu Hani, "Haba sister, menene na wani batun so da ba kwa yi wa junanku a yanzu? Ai kawai da kun yi aure za ki ga kamar za ku cinye junanku don tsabar soyayya." Nabila ce ke yin maganar cikin son tsokanar Ummu Hani. Ita ko Ummu Hanin ta kai mata duka a baya, nan ko ta gantsare tana faɗin, "Wash Ummu, wallahi da zafi sister." Hararta Ummu Hani ta yi ta ci gaba da kukanta kamar wadda aka ce yau babu Mama Binte ko kuma Bafa Kaɗo. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin son sake tsokanar ta, Nabila ta ce, "Haba amaryar yaya a Makson, ki yi shiru mana, kada ki sa hawayenki su yi ta zuba, ki yi wa yaya Mahabir asarar su." Da sauran Muhani ta miƙe tsaye ta shiga toilet, ta maido ƙofa ta rufe, ta yi zamanta a can tana ƙara buɗe sabon shafin kukan nata, don ta ga alama Nabila ba za ta bar ta ta ci kukanta ta ƙoshi ba yanda ranta yake so. Gara ta yi mai isarta, domin tun kafin ta koma hannun Amakson ɗin nata ta yi ta gwada yadda za ta dinga zubar da hawayen nata kala-kala. Banda dariya kuwa babu abin da Nabila ke mata, hakan kuwa ba ƙaramin ƙona ran Ummu Hani yake ba, sai dai ka ji ta ƙara sautin jiniyar sabon kukan nata. Nabila ta koma bakin ƙofar ta murɗa ta je ta a datse. Ta ce mata, "Haba sista na, wai ke kuka baya miki wuya ne da san ba kya gajiya da shi? Ba kya tsoron kada ma kanki ya zo yana miki ciwo? Ki fito haka nan dan Allah sista." Banza Ummu Hani ta yi mata ta ci gaba da kukan nata. Nabila ta ce, "Wallahi idan baki daina kukan nan ba, zan je na faɗa wa su daɗi cewar kina nan kin rufe kanki a cikin banɗaki kina ta kuka." Aiko tana jin haka, yanda ka san ɗaukewar ruwan sama, haka kukan da Ummu Hani ke yi ya bi sarkin shanu ya ɗauke ɗab. Jin haka ya sa Nabila ta saki murmushi ta ce, "Yauwa sista, ko kefa, ki fito don Allah to kin ji? Sai ma ki ga ɗinkunan namu da na karɓo mana su ɗazu." Saman Muhani ƙin tankawa ta yi, haka Nabila ta yi ta yi da ita akan ta fito, amma sam ta ƙi. Dole ta haƙura ta fita daga ɗakin. Jin alamun ta fita ne ya sa Ummu Hani ɗin fitowa daga ban ɗakin, ta ji ta rufe ƙofar ɗakin, ta dawo ta kwanta akan gado tana faman sakin ajiyar zuciya haɗe da kukan zuci dan na filin ma ta gagarinsa. Mahabir kuwa yana fita daga gidan kai tsaye ƙofar gidan su Blessing ya ja birki da motarsa. Ya yi mata waya da cewa gashi a ƙofar gida. Nan da nan kuwa sai gata ta fito daga gidansu ta shigo har cikin motar tasa ta zauna. Yana sunkuye da kansa akan sitiyarin motar. A duniyar baki ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Ta ce, "Hello my heart, me ya faru ne? Don Allah ka faɗa min matsalar kaji." Hankali ya ɗago kansa tare da kallonta da jajayen idanunsa. Kai da ganinsa kaga wanda hankalinsa ba a kwance ba. Rai a ɓace, fuskar nan a ɗaure ya ce, "Ya kuka yi da daɗinki ne? Ya amince zaki musuluntan ko kuwa?" Kallonsa kawai take, ta gaza gane kansa. Dabrewa ta yi ta ce, "Sorry my heart, wallahi nayi nayi daɗi ya ƙi amincewa, amma me zai hana mu gudu wani garin can sai mu yi auren mu?" Daka mata wata firgitacciyar tsawa ya yi wanda bata ma san lokacin da ta fice daga motar ba, ta fito waje tana zara idanuwanta don tunaninta duka kawai zai kawo mata a lokacin. Fitowa shi ma ya yi daga cikin motar ya iso har gabanta, cikin isar takunsa ya ja ya tsaya. Sake ɗaure fuskar sa ya yi. San babu ɗigon fara a gare ta, hakan kuwa ba ƙaramin ƙara fiddo masa da wani fannin nasa na kyau yayi ba. Daidai gabanta ya ja ya tsaya ya ce, "Menene amfanin guduwar? Ko an gaya miki ni irin shashashan mazan nan ne masu ɓata hankalinsu ga mata har su gudu su bar gidan? To ni ba haka nake ba. Kin ce kuma daɗin ki ya ƙi amincewa da musuluntar ki ko?" Cikin sauri Blessing ta ce, "Eh, eh, cewa yayi zai yanka ni idan na sake yi masa maganar musulunci." Zuba mata idanuwansa kawai yayi yana kallonta. Da sauri kuwa ta janye idanunta daga nasa don ba za ta iya jurar kallon kaifafan idanun nasa ba. Wani tsaki ya ji a cikin takaici ya ce, "Okay, no problem, tunda haka daɗin naki ya zartar. Amma kuma ki sani wannan ita ce rana ta ƙarshe ni da ke, relationship ɗinmu ya ƙare. Ina fata kin gane ko?" Kuka Blessing ta fashe da shi, ta zube kafafunta a gabansa tana roƙonsa akan ya ci gaba da santa, ita dai za ta shawo kan babanta. Har a ransa yana tausaya mata yadda ta ɗauki sansa da muhimmanci haka. Yadda ta ɗauki sansa da muhimmanci haka ta zawa rayuwarta, wanda shi ko kusa ba ma yayi mata irinsa. Shi kawai da matan asali ra'ayin auren jinsin su ne ya kai shi ga fara kulata, yadda ya ga tana nace masa ɗin nan tun a makaranta, ba wai wani santa yake ba.
Ganin yadda take ƙara sautin kukanta ne ya sa shi cewa, "Na yi fatan da na zo yanzu na jikin ce dadinki ya amince da musuluntarki, da babu haufi zan nuna ki kai tsaye a matsayin budurwata. Amma tunda har ya ki amincewa, ki yi haƙuri, babu lokaci, ni na wuce." Yana gama faɗin haka ya koma motarsa ya ɗauko cek ya rubuta mata kuɗi masu yawa, ya kamo hannunta ya sanya mata takardar a jiki tare da faɗin, "Kya yi wani abu da su, ni na wuce, sai wata rana." Daga haka ya koma motarsa ya tashe ta a guje ya bar wajen. A nan ya bar ta tsaye dafa da kai, da gudu ta koma gida tana rusa ihun kuka kamar za ta fasa musu unguwar, da makotansu har sun fara fitowa leƙe don a zatansu ko wani mugun abin ne ya faru. Daga nan wajen Bash ya wuce, ya iske ɗakin Bash ɗin a buɗe amma shi baya nan. Waje ya samu ya kwanta a kan katifar Bash ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar ɗakin. Ya kwanta tare da sa hannuwansa biyu ya rufe fuskarsa. Ya rasa ma abin da yake masa daɗi har yanzu. Yana nan kwance har aka yi sallar Magrib. Da ƙyar ya tashi ya yi alwala ya yi sallah. Yana nan zaune a kan darduma aka kira sallar isha. Har lokacin Bash bai dawo ba. Gashi ko da ya kira shi wayarsa a rufe yake jinta. Yana idar da sallar ya miƙe tsaye ya fice daga ɗakin ya shiga motarsa ya gida. Dadi Mu'azzam ne ya fito daga saman ɗakinsa, yana ganin shigowar Mahabir ɗin ya saki murmushi ya ce, "Yauwa soja na, ina son ganin ka." Nan da nan kuwa Mahabir ya ji gabansa ya yi wani mummunan faɗuwa ba tare da ya san dalili ba. Dan shi yanzu yana tsoron duk wata magana da za ta fito daga bakin ahalin gidan nasu. Zama ya yi kusa da inda daɗin nasa ya zauna ya ce, "To Daddy." Daddy Mu'azzam ya ce, "Well, dama game da maganar matar da muke nema maka ne, to cikin ikon Allah ba a je da nisa ba ma mun sama maka yarinyar da muka san za ta dace da rayuwarka, wacce Anna da mominka dukkaninsu babu wanda bai yi na'am da ita ba. Ba kowa bace kuma face Ummu Hani ta gidan nan." Da wani irin mugun firgici ya dago kai ya dubi daɗin nasa, bai san lokacin da ya ce, "What? Daddy, me kace? Yar aikin gidan nan fa kake nufi?" Daga bayansa ya jiyo muryar Anna ta ce, "Oh, dama a kundin tarihin auratayya an sharɗanta cewa ba a auren yar aiki kenan?" Ta yi maganar tana mai zama a kujerar da ke kusa da ta Daddy Mu'azzam ɗin. Kamar zai fashe da kuka ya mai da kansa ƙasa, don baya son iyayen nasa su fahimci zaɓin nasu yana taƙaddama da shi. Anna ta sake maimaitawa da cewa, "Ba da kai nake ba eh? Zaka wani sinne min kai ƙasa kamar wani mumini? Haba yaro, duk ka bi ka hayyaci yarinyar mutane a cikin gida, ko kana tunanin duk abin da kake mata ba mu sani ba ne eh? Kuma ka buɗe kunnenka da kyau ka ji gargaɗi na, muddin ka kuskura ka ci zalin ƴar amanar mutane sai na ci mutuncinka wallahi." Ya maza fuskarsa yayi bai dai ce komai ba. Babu abin da yake maimaitawa a zuciyarsa face anya yarinyar nan tana hayyacinta kuwa da har ta iya amincewa da aurena da ita? Tabɗijan, lallai kam muddin hakan ta faru to ta ɗaukar wa kanta gamban wahala, don babu lamuni a tsakaninmu don ita ma ta san hakan. Shi mamakin ma abun kawai yake yi, maganar jinta yake yi kamar a mafarki. Can wata zuciyar ta ce masa, "To me ma zai sa ka damu kanka akan wannan yarinyar? Ai kai sauƙi ma ka samu yadda zaka juya ta son ranka, sannan kuma kai mata barazanar mutum ta kuskura ta kawo ƙararka ga iyayenka za ta ɗanɗana kuɗarta ne." Wani ɗan murmushi ya saki na ganin target ɗin da zuciyarsa ya shirya masa ya masa daidai. Don haka cikin murmushi ya ɗago ya dubi Anna ya ce, "Kai wannan tsohuwar kin fiye saka min ido a cikin gidan nan wallahi. To ki kwantar da hankalinki, ni ba zan mata komai ba." "To me ma nake mata ne Anna? A matsayin ƙanwa fa nake kallon yarinyar, shi yasa idan naga ta yi abu nake mata faɗa fa." Yayi maganar kai a langwaɓe. Hararsa Anna ta yi ta ce, "Kai tafi can, dukkan abin da zaka ce ka san sarai kallon ka kawai nake yi a jaririn yaro. Kuma dai ka ji abin da na faɗa maka da babban murya." Murmushi kawai yayi mai ciwo sannan ya dubi Daddy Mu'azzam ya ce, "Daddy, tunda ita da ba ma ‘yarka ba ta amince, ni ma na amince Daddy da zaɓin naka." Maganar yake yi amma can ƙasar zuciyarsa na masa kunci. Aiko cikin fara'a Daddy Mu'azzam ya ce, "Kai soja na, na ji daɗin yadda kai ma kai sauran karɓar zaɓi na ba tare da kokanto ba kamar yadda ita ma ta yi min. Tashi ka je, Allah ya muku albarka baki ɗayanku." Anna ta ce amin. Shi ma can ƙasan zuciyarsa ya amsa da ƙyar. Nan ya samu ya miƙe tsaye zai haura sama. Momi Umaima da ta shigo tun bayan shigowar Anna ita ma ta koma gefe ta zauna tana sauraron maganar tasu tun da suka fara. Har a ranta ta ji daɗin sake dawwamar Ummu Hani a cikin su, ranta kal farin ciki. Ita kanta ba za ta iyakance ƙaunar Ummu Hani a cikin zuciyarta ba. Ganin yana shirin shigewa ɗaki yasa ta ce, "Mahabir na, ga abincin ka can fa kan dining." Dan dakatawa yayi ɗan murmushi sannan ya furzar da iskar bakinsa ya ce, "Okay mommy."
Bar na yo wanka, zan dawo yanzu. Daga haka ya wuce saman ya faɗa ɗakinsa, yana shiga ban ɗakinsa ya zauna ya haɗa manyan yatsunsa guda biyu yana sosa ƙasan haɓarsa da su, idanuwansa a limshe, banda tunani babu abin da ƙwaƙwalwarsa ke masa. Ya dan jima zaune a gun, sannan ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa, ya fito ya yi shirin barci. Ya kwanta kenan wayarsa ta yi ƙara. A zatonsa ma ko bash ne, amma yana dubawa ya ga sunan Blessing ya fito a wayar. Tsaki ya ja ya je wayar, dan shi a yanzu ya riga da ya gama rufe babinta a gare shi, dan ba zai ci gaba da ɓata wa iyayensa ba akan tarayyarsu tunda ba sa so. Inda ma a ce ta yarda ne ta karɓi musulunci to da da sauƙi. Haka ta yi ta kiran wayarsa amma ko tukan wayar bai bi ba. An ɗauki tsawon minti 15 sannan wani kiran ya sake shigowa. Dubawa ya yi, ganin Hannat ce ya sa shi sake jan wani tsaki tare da kashe wayar tasa ma gaba ɗaya, don ya fuskanci ba wai barinsa za su yi ya ji da damuwarsa ba. So yake ya rufe idanunsa ya yi barci ko ya samu sauƙin abin. Amma jin yadda cikinsa ke yi ne ya sa shi shafa cikin da hannunsa. Shi kansa ya san rabonsa da abinci tun da safe, dole kuwa ya ji cikinsa na kukan yunwa. Agogon wayarsa ya duba ya ga ƙarfe 10:26. Tashi yayi ya fito daga ɗakin ya sauko ƙasa, kai tsaye dining area ya nufa. Ganin yarinyar ya yi zaune a kan ɗaya daga kujerun wajen, wanda hakan ya tabbatar masa da ita ma yunwar ce ta fito da ita. Haka ne kuwa ya canka daidai, don rabon ta sanya wa cikinta wani abu tun lokacin da Daddy ya yi mata maganar Amoxan. Ko da Momi Umaima ta zo ta yi mata maganar ga abincinta can, to kawai ta ce mata. Ita Momi Umaima ta yi tsammanin ma ta sauko ta ɗebi abincin ta koma ɗakinta, don wani lokacin haka take yi. Ganin Mahabir ta yi kawai a gabanta ya ja kujerar da ke kallonta ya zauna. Hararanta ta tsorata da ganinsa a lokacin. Haka tsoron har ya bayyana akan fuskarta, ta zaro fararen idanunta waje cikin dabara ta fara ƙoƙarin miƙewa daga wajen. Tsumammin idanunsa ya zuba mata da kashedin kar ta sake ta motsa daga wajen. Ɗauke fuskarta ta yi daga gare shi tana yamutsa ta kamar bata fahimci abin da yake nufi ba. Plate ta ga ya jawo ya zuba abinci sosai, nan ya fara ci idanunsa na kanta. Ita kuwa sai tsakurar abincin kawai take yi kaɗan-kaɗan don a mugun takwar take jin ta a wajen. Sai da ya ci abincin sosai ya sha lemu ya goge gefen bakinsa da tishu. Ita kuwa ta yi saurin miƙewa tsaye za ta bar wajen. Da saurin ya sha gabanta ya tare mata hanyar. Kanta ta mayar gefe ta sake ratse masa za ta wuce, ya finciko hannunta da ƙarfi sai ga ta a saman ƙirjinsa. Ya sa ‘yan yatsunsa biyu ya dinga mammatse mata laɓɓanta da ƙarfi. So take ta yi ihu amma babu dama. Dole ta sa ta dinga jujjuya kanta don azabar zafin da take ɗanɗana daga wajensa. Sai kuma hawaye suka biyo baya. Sai da ya ga labban nata sun yi jajar kamar na jariri sabuwar haihuwa. Sannan ya sakar mata su, babu shiri ta yi shirin sulalewa a ƙasa. Bai bari ta kai ƙasan ba ya sa hannu ɗaya ya ɗago ta, ya damƙo gashin kanta tare da ɗago fuskar ta sama daidai saitin tasa, ya sakar mata wani irin murmushi. Cikin muryarsa ya ce, "Banzar yarinya kawai. Ki sani kuma tunda har ƙaddararriyar wahalar ƙaddarar da ta same ki har kika iya amincewa su Daddy akan aurena, to ina mai baki shawarar da ke gaggawar tanadar magungunan ciwuwuka iri-iri wanda za ki yi guzurin tafiya da su ƙasar da za mu je." Yana gama faɗa mata haka ya ture ta daga ɓarin jikinsa, ta yi taga-taga kamar za ta faɗi, sai kuma dining table ɗin da ke wajen ya tokare ta. Har wani plate ɗin tangaran da ke kai ya faɗo ƙasa turus da ƙarfi ya fashe. Anna da ke shirin fitowa daga ɗakinta don ta ɗauko carbinta da ta manta a nan kujerar falo ɗazu. Tun kafin ta fito daga ɗakin suka ji tana faɗin, "Kai, waye a nan haka da wannan ɓarnar kuma?" Haba, ai da wani irin mugun sauri Mahabir ya shige wata 'yar duhuwar kwana wacce take gefen dining ɗin da suke. Ya jawo Ummu Hani ta kwanta a kan ƙirjinsa. Sannan ga wani irin ƙaƙƙarfan riko da ya yi mata mai mugun zafi. Jin azabar ta ishe ta ne ya sa ta wage baki za ta rusa masa ihu. Babu shiri ya yi ya danna mata bakinsa a cikin nata ya riƙe laɓanta gamgam. Ta yi ta yi amma ta gaza ƙwace kanta. Sai da ya tabbatar Anna ta koma ɗakinta bayan ta gama faɗan na cewa ina amfanin irin kayansu na gayu da tsautsayi kaɗan zai sa su fashe. Yana shirin cire bakinsa daga nata ne ya ji ta kama leɓensa na ƙasa ta gartsa masa cizo da haƙoranta. A firgice ya sake ta, ita kuwa ta tashi ta yi sama da gudu. Shi ma kuwa ya rufa mata baya da gudu, nan ta shige ɗaki tana ƙoƙarin danna ƙofar ne da ƙarfi, ya sa hannu ya banka ƙofar ɗakin nata ya shiga ciki. Nan ya saka hannu ya tare bakin nasa inda jini yake ta faman zuba. Zaro idanuwa ta yi ganin yadda yoyo kanta gadan-gadan kamar mayunwacin zaki. Ja da baya-baya ta fara yi har ta haɗa Bayanta da jikin ƙofar banɗaki. Tuni idanun Ummu Hani suka raina fata, ta hau raba su babu shiri. Ganin da ta yi babu sarki sai Allah ne, tuni ta haɗa hannayenta waje ɗaya. Ta ce, "Yaya Maxon, please and please, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Maganar take yi, amma kuma idanunta a rintsa suke. Jikinta na kyarma. Daidai lokacin Mahabir ya iso gare ta tare da damƙe kafaɗinta biyu da hannayensa, yana jijjiga ta da ƙarfi tare da ɗauke ta da wani lafiyayyen mari. Da ƙarfi Ummu Hani ta ƙwalla uban ihu don jin tsananin yadda azabar zafin marin ya yi mata shigar bazata. Ingije ta yayi ta faɗa jikin ƙyauren toilet ɗin, sai ga ta a cikin banɗaki a ƙasa warwas tana zara idanuwa. Ganin da ta yi ya shafa jikinsa ya ji babu belt. Ta ga ya nufi inda cajar wayar ta ke jone, ya fasgo da ƙarfi ya yo kanta. Da gudu kuwa ta yunƙura ta miƙe tsaye, ta banko ƙofar toilet ɗin ta saka lock. Ta jingina bayanta da jikin ƙofar tana sauke ajiyar zuciya. Banda tsinewa Mahabir babu abin da zuciyarta ke yi. Hannunta na bisa kumatunta tana sosawa. Da ƙarfi ta ji yana dukan ƙofar yana cewa, "Ki buɗe ƙofar nan, wallahi na gaya miki, banzar yarinya kamar ke har kin isa ki fidda min jini daga jikina?" Tana jin sa ta yi banza da shi, haka yi ta dukan ƙofar, amma ko girgiza ƙofar ba ta yi ba. Haka ya sa ya yi kwafa tare da yadda cajar ya bar wajen ya koma ɗakinsa. Ya shiga toilet ya wanko jinin da leɓensa ke zubarwa, ya sa ɗan magani a wajen tare da kwanciya a kan gado. Zuciyarsa kamar za ta fashe don baƙin ciki. Yana cikin wannan halin kunci ne har ya samu barci ya yi galaba a kansa. A toilet kuwa sai da Ummu Hani ta tabbatar da fitarsa sama da awa ɗaya, sannan ta samu cikin sanda ta fito daga banɗakin, ta yi sauran murzawa ƙofar ki, ta dawo ta zauna a gefen gado tana ƙyalƙyala dariyar oho dai, don ko ba komai ta yi masa abin da ta san zai kwana cikin baƙin ciki shi ma. Baƙin cikinsa da rashin walwalarsa shine cikar burin ta daman. Haka ta kwanta cikin farin ciki da annashuwa. Washe gari da safe suna zaune a falon ƙasa ita da Nabila da Momi har da Anna. Sai ga Daddy Mu'azzam sun shigo shi da Daddy Muhammad, Bafa Kaɗo na bayan su. Nan su Anna suka gaggaisa da su, sannan Daddy Mu'azzam ya ce, "Daman dai akan maganar Mahabir ne da Ummu Hani. Shi ne na je wajen baffan nata ni da Alhaji Muhammad muka gaya masa batun. Kuma shi ma cikin ikon Allah ya yi wa Mahabir lamunin auren Ummu Hani. Tunda da ita ɗin ta amince kamar yadda ya buƙaci jin hakan daga gare mu. Ya kuma fahimci daga Ummu Hani ɗin har shi Mahabir ɗin babu wata matsala a tsakani. Abin da ya sa kenan har ya biyo mu nan don ya yi muku godiya Anna, saboda gobe ne za su koma gida, tunda Alhaji Muhammad ya samu madadinsa." Anna ta ce, "To Baffa, mun gode, Allah ya bar zumunci." Baffa ya ce, "Muke da godiya Anna. Hakika babu mutane da yawa da suke da irin halinku na kyautatawa al'ummar Annabi. Mu dai tsakaninmu da ku sai godiya, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi." Dukkaninsu suka ce amin. Alhaji Muhammad ya ce, "To Baffa, gobe insha Allah za mu bi ku ƙasar ku don su ma sauran dangi da 'yan uwan naku su san da zancen shirye-shiryen auren. Kuma Baffa, muna neman alfarma zuwa Juma'a mai zuwa ta kasance ita ce ranar ɗaurin auren yaran, saboda tafiyar da za su yi ɗin duk cikin satin nan take ita ma." Shiru Baffa kaɗa yayi, zuwa can ya ce, "To, masha Allah, babu komai, Allah shi kai mu lokacin da rai da lafiya." Da amin kowa na wajen ya amsa. Duban Ummu Hani Nabila take yi, wacce tun da aka fara maganar nan banda wani irin fitinannen faduwar gaba babu abin da ke shigarta. Kanta na sunkuya a ƙasa, ko kwakwaran motsi ma ta kasa yi. Baffa ya ɗan jima a nan sannan ya koma, haka su Daddy suka yi masa rakiya. Ganin yadda Ummu Hani take takure ya sa Momi Umaima ta yi ta janta da hira har sai da ta ga ta ɗan saki jikinta, sannan ta ce, "Ku je wajen Momi Ni'ima ku karɓo min saƙona, kun ji yan albarka." Da to suka amsa tare da miƙewa tsaye suka bar falon. Suna shiga falon gidan kuwa suka iske ta zaune a falon tana kallon tashar Sunna TV. Gaishe ta suka yi sannan suka zauna bayan sun faɗa mata saƙon momin. Cikin murmushi ta ce, "To ‘yan biyun Umaima, ku jira ni kaɗan ina zuwa." Wata ‘yar ƙaramar hanya ta bi ta wuce bedroom ɗinta. Bata jima ba sai ga ta ta fito hannunta ɗauke da wata leda mai sheƙi ƙarama, ta miƙa wa Ummu Hani ta ce, "To gashi, sai ku kai mata ko?" Nabila ta ce, "Kai Momi, kin iya girki, don wallahi tunda na shigo falon nan muke jin ƙanshi ko Ummu Hani?" Dan mintsinar ta Ummu Hani ta yi cikin raɗa ta ce, "Kin fiye surutu sister." Haka nan Ummu Hani ta ji tana tsananin jin kunyar Momi Ni'ima a yau fiye da kullum ma. Ita kanta bata san dalili ba kuma. Momi Ni'ima ta ce, "Kaji Nabila, fried rice ce fa nake dafawa, kuma na san yanzu ma ta ƙarasa dahuwa.
Kawai ku zauna na zubo muku. Da sauri Ummu Hani ta ce, "A'a Momi, mun ƙoshi ai." Nabila ta ce, "Tab, wallahi ni sai na ci. Kuma wallahi Momi ita ma tana son fried rice, kawai dai tsirface irin tata." Hararar Nabila kawai Ummu take yi a ɓoye. Momi Ni'ima ta ce, "Ah, haba ‘yata Ummu, ki saki jikinki mana, ki bar ɗari-ɗari, nan fa gidanku ne ke ma. Ke da ya dace ki kawo wani ya ci, amma ke za a ce ana fama da ke ma ashe?" Sun ne kai Ummu Hani take yi ƙasa sosai, tana sakin murmushi tare da murza zarazaran fararen yatsunta. Tashi Momi Ni'ima ta yi ta ce, "Yauwa, ko ke fa amaryar ɗana Mahabir." Tana fita Ummu Hani ta dubi Nabila ta ce, "Na shiga uku sista, kin ji ita ma ta sani ashe." Nabila ta ce, "To ya san ki sista, aminiyar Momi ce fa, ta yaya za ta ki sani?" Momi da kanta ta buga mata waya ta sanar da ita. "Dan jiya da na fito daga ɗakin ki bayan kin kulle kanki a toilet ɗin nan, to ai da na fito falo wajen Momi na je, sannan na ji tana wayar tana sanar da mutane bikin, har da maman wannan banzar Hannat ɗin. Wai ke kin zata ma ta ɗauki maganar bikin nan naku da sanya ne? Tab, a gaishe ki to." Shiru Ummu Hani ta yi ta kasa furta komai. Momi Ni'ima bata ɗau lokaci ba sai ga ta ta dawo da ƙaton plate cike da abinci wanda ya ji tsokokin kaji. Ta ko'ina sai tashin ƙamshin daɗi yake yi. Ta ce, "Yauwa yara na, to ku sauko yanzu nan ku cinye shi tas kafin na dawo." Aka ta fita da kular abincin su Baffa don ta kai musu suma kamar yadda ta saba a kullum. Tana fita Nabila ta ce, "Sauko mu ci sista, don so nake mu je gida in baki wani mamaki." Duban ta Ummu ta yi ta ce, "Surprise wani iri kuma kenan?" Murmushi Nabila ta yi ta ce, "Ke da ya shirinki ko ma menene kya gani da idanunki." Haka suka fara cin abincin suna hira. Sai ga Momi Ni'ima ta dawo ta ce, "Yauwa, ku cinye shi fatas sai na ƙara muku." Zaro idanuwa Ummu Hani ta yi ta ce, "La Momi, ji nake ma ciki na ya kusan fashewa don tsabar cikarsa wallahi." Nabila ta ce, "Ba wani nan, kin je ta Momi, cikin ta fa wallahi idan ta ci abinci ko ɗagowa baya yi. A shafa za ki gan shi kamar ma irin bata ci komai ba, amma kin ji tsabar ƙarya wai tana cewa cikin ta zai fashe don tsabar cika." Maganar Nabila ce ta katse jin an banko ƙofar ɗakin da ƙarfi an shigo. Wata gajeriyar mata ce baka sosai mai uban jiki, ta caranta sosai na wani uban lesja. Ta yafa gyale a saman ɓarin kafaɗarta tare da kashe kallabi kamar wata yar bariki. Tana tafiya cikin takama, jakarta a sakala a hannunta, sai wani kwaskwas take yi da takalmanta, tana wani tattauna cingam. A haka ta shigo cikin tsakiyar falon gidan tana harare-harare, ko sallama bata yi ba. Momi Ni'ima na ganin ta sai da ta ji gabanta ya buga sosai, dan yau bata san wace kwandon masifar kishiyarta wato Hajiya Lariya ta zo sauke mata ba. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Hajiya Lariya, sanninki da zuwa, ga waje nan ki zauna." Katse ta Hajiya Lariya ta yi cikin masifa da cewa, "Ki rufe min baki haka, ki nababbiyar mata kawai, kin bi kin shanye min miji, sai kin ga dama sannan kike sako min shi ya zo wajena ko? To wallahi bari ki ji, duk irin asirin da kike zabga masa ina da labari. Kuma wallahi ki koka da kanki kamar yadda na sa aka yi min maganin wannan shegiyar 'yar aikin taki Indo, har can garin su na tura aka yi min maganin ta. To ke ma wallahi ki koka da kanki, dan ba a taka ni a zauna lafiya a rayuwa." Tana gama faɗin haka ta juya za ta bar wajen. Sai ta dawo falon da baya kaɗan, ta nuna Momi Ni'ima da ɗan yatsanta ta ce, "Kuma wallahi idan kika kuskura yau ban ga mijina a cikin gidana ba, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Banza dangin mayu kawai." Tana kaiwa nan ta fice daga falon har da bigo ƙofar da ƙarfi. Nabila ta dubi Momi Ni'ima ta ce, "Momi, wannan kuma wace ce haka?" Murmushin takaici Momi Ni'ima ta yi ta ce, "Abokiyar zamana ce Hajiya Lariya." Ummu Hani ta ce, "To, shine take miki haka? Wannan ai cin mutunci ne Momi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.